Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin A Sanadin 'Yan Mafiya, kashi na 11. Mutum ta gani a cikin siffarsa ta tashin hankali da ban tsoro ya bayyana a gabanta. Sam shigarsa bata bari ta gane wannan mutumin waye shi ba, saboda jinin da ya tsiyaya ya wanke fuskarsa da shi. A lokaci ɗaya kuma sai kayansa suka rikide suka koma tamkar sabuwar fatalwar da ta fito a rami yanzu, fari ƙal har da ɗaurin da ake yi wa gawa a jikinta bayan an jefa ta a likkafani. Sosai hankalin Surayya ya yi mugun tashin tsuntsaye, ta fara ja da baya a inda ta faɗi, ganin siffar mijinta raɗau a jikin wannan fuskar mai siffar fatalwa. Bayan bugawa ba abin da zuciyarta take yi, har numfashinta ya fara fita yana dawowa kamar an sakar mata mashi a ƙirjinta. Gaba addu'o'i na tsari da Surayya ta yi sabo da su, bare ta furta su a yanzu a bakinta. Sai rawa kawai da bakinta ke yi, haƙoranta har suna dukan harshe da leɓenta, bakinta ya fara rawa har yana ɓarar da jini. A haka wannan mutumin mai siffa ta Alhaji Auwalu ya fara kecewa da dariya, sannan ya fara yi mata magana kamar haka. Amarya Surayya, lallai yau kin ci taliyar ƙarshe, saboda yau ba makawa za ki baƙunci lahira. Duk da ina son ki a yanzu, dole na tabbatar da ƙudurina a kanki, jahila wadda ba Islama a ranta sai duniya. Ya zama dole yau uwarki ta girbi abin da ta jima tana shukawa. Tabbas yau kuma a yanzu zan raba ruhi da gangar jikinki, sannan na cire duk wani abu na buƙatata a sassan jikinki. Dole yau ko gobe uwarki ta yi kwanan baƙin ciki da nadama, wadda na nema aure daban, amma saboda mugun hali irin na uwarki ta dawo da auren a kanki saboda ta ga maiƙo a wurin. Amma ya zama dole ita ma ta ji a jikinta. Yanzu ba sai an jima ba zan kashe ki Surayya. Na zaɓi in faɗa miki ne domin ki tafi lahira da mamaki na a ranki. Ha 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 ha! Yake ce da wata mummunar dariya a cikin siffarsa ta gawa da ke tsaye yana tunkarar Surayya. Haƙuri ta fara bashi a cikin rawar murya, maganar a rarrabe ta kasa kiran sunan Allah ko da sau ɗaya, saboda bata saba ba, bare har Ubangiji ya kawo mata ɗauki da taimakonsa. A haka ta sake buɗe baki ta yi magana, ganin gawar Alhaji Auwalu da ke mata magana ta ƙaraso dab da ita ne, ya sa ta sulale a kwance sumammiya. Sai da ya sake kecewa da dariyarsa ta mugunta da rashin imani, sannan ya kai har inda Surayya ke kwance ba numfashi a tare da gangar jikinta saboda doguwar sumar da ta yi. Rikiɗaye ya dawo siffarsa ta ɗazu a cikin tufafinsa na tsafi, sannan ya janyo ƙwaryar jininsa ta tsafi, babbar wadda zai zuba jinin Surayya ɗin a cikinta, ya riƙe ya fara wasu surutai. A hankali jikin Surayya da ke a kwance ya fara kakkarwa, tana fisge-fisge da jijjigar har ta daina yi, ta yi rilas a kwance. A lokacin ƙwaryar jinin da ke hannun Alhaji Auwalu ta cika fam da jini. Sai da ya lasa jinin sannan ya kece da dariya, ya ajiye ƙwaryar jinin a gefe. Ɗaya ƙwaryar ya ɗauko da wuƙa, sannan ya ɓare ƙafafuwan Surayya, ya dinga ɗibar naman gabanta har zuwa cikin zurfinsa, sai da ya ƙwaƙule shi tsaf. Sannan ya yanke ɗaya nononta ya jefa a cikin ƙwaryar. Sannan ya ciro idonta ɗaya da harshenta ya jefa a cikin ƙwaryar. Nan take ɗakin ya cika da wani irin ihu da gurnani mai mugun ban tsoro da tashin hankali. Alamun aikin Auwalu ya yi kyau, kuma ya samu karɓuwa a wurin shugabansu a cikin su kisu. Sai da ya gama dariya, sannan ya jera ƙoran guda biyu da kayan da ya cira a jikin Surayya. Sannan ya koma dab da ita ya ɗauki gawarta. Ya nufi madubin tsafinsa, ya janyo motar Surayya a cikinsa. Sannan ya duba da kyau, ya faki idon mutanen da ke kan titin. Sannan ya jefa gawar a motar ta madubin tsafinsa, kamar yadda ya ɗauko ta a cikin madubin. Dibis, gawar Surayya ta faɗo akan sit ɗin bayan motarta, gawa mai cike da tashin hankali da ban tsoro da kallonta. Gashi a tsirara take haihuwar uwarta, ga ba nono ɗaya a jikinta, ba harshenta, sannan kuma babu ido ɗaya. Sannan ga gabanta ƙasanta a ƙwaƙule, abu cike da tashin hankali. Tunda Surayya ta kira Lami cewa ta kusa ƙarasowa gidan, take zumuɗi har tana yi tana leƙo ƙofar gida, ta gani ko ‘yar tata ta kawo. A haka dai shiru ba motsin Surayya tsawon mintuna har awanni. Gashi idan ta kira wayar ta ma, ko ta yi ringin ba a responding kiran. Wasa-wasa hankalin Lami ya fara tashi, ta fara tunanin ko ba lafiya ba. Shigowar Malam Umaru ke da wuya, ya tadda Lami sai zariya take a cikin gida riƙe da wayarta a hannu. Lafiya ƙalau kuwa Lami? Gaskiya a yanzu na fara zargin rashin lafiyar nan malam.
Surayya ce ta ce mun tana hanyar zuwa nan tun bai fi 11 na safe ba, muka yi magana da ita. A lokacin ma har ta fito tuƙi take a motarta, da na ce maka mijinta ya saya mata yau za ta zo da ita mu gani, amma gashi har zuwa yanzu shiru kake ji, har ƙarfe 2 fa ta soma gotawa, kuma idan na kira wayarta ba ta ɗauka. To ai wannan ba abin damuwa ba ne, ƙila akwai uzurin da ya taso ta koma kafin ta ƙaraso nan ɗin. Amma rashin ɗaukar wayar ma shi ya fi abin tambaya, ko lafiya kuwa? Wallahi kira ya fi 15 amma ba ta ɗauka ba malam, ni ma shi ya ɗan bani tsoro. A'a, kar ki damu, bari to a kira mijin nata sai mu ji daga gare shi ko? Ai kuwa kam, shi ne ma hausar da ban yi ba tun ɗazu, to ka kira Alhaji Auwalu ɗin a wayar ka mu ji. Ba wata tantama kuwa Malam Umaru ya lalubo wayarsa a aljihu, ya zaƙulo nambar Alhaji Auwalu ya kira. Cikin sa'a kuwa bugu ɗaya ya ɗauka. Bayan sun gama gaisawa ne, yake faɗa masa abin da Lami ta ce, cewa Surayya ta kira ta tana hanyar zuwa tun safe kuma gashi bata ƙaraso ba. Ko wani uzurin ne ya saka ta koma su dai basu sani ba, shi yasa suka kira don su ji ko lafiya. Gashi idan sun kira wayar tana ta ringin, amma ba a ɗaukar wayar. Sai da Alhaji Auwalu ya nisa, sannan ya ce a gaskiya tun ɗazu da ta fito bata dawo ba, kuma ba wani uzurin da ya taso daga gefena na rashin zuwanta. Na ɗauka tun ɗazu ma ta ƙarasa. Tun da ta fito ma ina gida, har yanzu ban fita ba sai yanzu nake shirin fitar. Ni kaina na kira ta sau kusan uku, na ji ko ta isa lafiya amma ba a amsa kiran ba. Amma sai na yi tunanin ko ba ta kusa ne, saboda zumuɗin Umma ko suna can suna hira, sai ban sake kira ba. Amma to ina Surayya ta je kuma? Me yasa ba ta ɗaga wayarta kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine abin da Malam Umaru ya furta a fili. Lafiya ƙalau kuwa malam, me ya same su? Ina Surayya ɗin? Wallahi Lami, shi kansa mijinta ya ce tun da ta fito bata dawo ba, sannan shi ma ya ta kiran wayarta bata ɗauka ba. Wai ya ɗauka zumuɗin zuwa gida ne kuna can kuna hira ke da ita. Gashi kuma a nan ɗin bata ƙaraso ba, kuma bata koma gida ba. Sannan kuma ya ce a motarta ta fito, kuma tun da ta fito bai fita daga gidan ba ma, yanzu yake shirin fitar. A maimakon Lami ta ambaci sunan Allah a karo na farko, sai faɗuwar 'yan bori ta yi dibis. Ta ce, wayyo na ko bani, na lalace, na shiga uku ni Lami. Ina ‘yata take, me ya same ta? Wallahi malam ina ji a jikina Surayya ba ta cikin ƙoshin lafiya. Ka tashi mu fita mu je neman ta, na shiga uku. Lami ta faɗa tana fashewa da kuka, tana miƙewa tsaye. Kin ga, mu bi komai a sannu, bari mu sake kiran Alhaji mu ji. Waras ya ɗauka ya sake kiran Alhaji Auwalu, ya tambaye shi ya za a yi yanzu a kan wannan lamarin. Baba, ai dama ban ga ta zama ba, yarinya ta fita tun 11 na safe ta bar gidan nan bata dawo ba, kuma bata ƙarasa gidansu ba, kuma idan an kira wayarta ba ta ɗauka, ai ka san ko ba lafiya lau ba. Gashi yanzu har ƙarfe 3 na yamma, yanzu dama muna gama magana na kira DSP Sadiq na hukumar 'yan sanda, na sanar mishi ya yi tracking numbar Surayya da gaggawa, a kuma fara binciken yanzu ga nan fitowa. Yawwa, ai hakan ya yi Alhaji, kuma yanzu ba zama za mu yi ba, za mu fita mu sanar mu gani. Sai mun ji daga gare ka, ko ka ji daga gare mu. Tsaf Lami ta ji labarin duk abin da Alhaji ya faɗa ma Malam Umaru, shi yasa ta sake fasa kuka, ta kira Hajo da yayarta Anti Baraka, duk ta sanar musu. Sannan ta saka mayafi, ta kama hanyar fita waje. Tunda Alhaji Auwalu ya ba da report, 'yan sanda suka fara ƙoƙarin tracking numbar Surayya da kuma fita bincike. Wanda suka fita binciken a daidai adres ɗin unguwar da Alhaji Auwalu ya ce Surayya ta fito zuwa inda za ta je, ba su wani sha wahala ba suka tadda mota a gefen titi a ajiye, mutane har sun fara taruwa a wurin. Duk wanda ka gani fuskarsa ɗauke da tashin hankali da ya bayyana a zuciyarsa har zuwa fuskarsa. Kowannensu ido firi-firi, duk da majoratin mutanen 'yan daidaita sahu ne ɗauke da mata, duk sun ruɗe da 'yan acaɓa da sauran mutanen da baka rasa ba. Nan take sai ga 'yan sanda akan titi kamar an kira su. Gudu daga gefe mutane suka fara yi suna kaucewa. Daf da motar Surayya suka yi fakin motarsu sannan suka fito. Mota ce a buɗe da gawar mace da ke a kwance tsirara ba ko tufafi a jikinta da wasu sassan jikin nata. Leƙawa ɗan sanda ASP Yusuf ya yi a cikin motar cike da ruɗani ya dawo da baya. Ya ce, "What?" Baya ya jawo, sannan sauran suka leƙa suka gani. Jikin Kofur ɗan Bala ne ya haurawa kamar mazari yana shirin sakin fitsari. Ga tsoro ya kama shi kamar mai jin sanyi, sai karkarwa yake. Wallahi Kofur ɗan Bala ka ji haushi, an yi ragon ɗan sanda a nan. To a matsayinka na namiji Ko ba kakin ɗan sanda a jikinka ba ka ga irin wannan ka susuce ba, ai jarumi za ka zama. Cewar Kofur Musa da shi ma jikin nasa rawa yake, tun da ya hangi gawar da ke cikin motar kawai ya daure ne, a dole ga jarumin ɗan sanda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da ASP Yusuf ke furtawa a fili, sannan ya kira waya a ofis, ya sanar, sannan aka kira Alhaji aka faɗa masa, sannan aka ƙara jami'an 'yan sanda zuwa kan titin. A nan take Deputy Superintendent of Police, ma'ana DSP Muslim, da DSP Bashir da ke zaune, wanda shigowar Alhaji Awalu kenan a station ɗin, da su Kofur Shaharaini da Alhajin kusan mota ɗaya dam da 'yan sanda. A haka suka ɗunguma zuwa inda DSP Yusuf ya kira, ya ce su taho. Sai Alhaji Awalu da direbansa da ke bin bayan motar 'yan sandar har suka ƙarasa wurin. Cikin wata ruɗewa Alhaji Awalu ya fito a fusace a mota, ya nufi wurin. Cike da wata irin damuwa ya ce, "Ofisa, ai wannan ai ita ce motar matata Surayya da na saya mata, na kuma baku duka bayananta." Cike da fargaba DSP Yusuf ya tunƙare su, jikinsa a sanye ya ce, "DSP Bashir, wannan ita ce motar da muka samu a nan da gawar mace a cikinta bayan cire wasu sassa na jikinta da aka yi." What? Ban gane gawa ba. Kana nufin Surayya ɗin ce kake kira da gawa? Kenan an kashe ta? Alhaji Awalu ya furta jikinsa har yana rawa, tsabar tashin hankali da ruɗewa. A hankali shi da sauran jami'an tsaron suka leƙa a cikin motar, inda su ma suka yi tozali da gawar ta Surayya mara kyan gani. Duk mutanen da ke wurin ba wanda hankalinsa bai tashi ba a lokacin da aka fito da gawar Surayya, aka saka a ambulance zuwa asibiti tare da hukumar 'yan sandan a tare. Nan take Alhaji Awalu shi ma ya kafe gawar ta Surayya da ido, ya dafe ƙirji yana wani irin nishi, yana faɗar, "Surayya, ke ce idona ke kallo a matsayin gawa? Waye ya miki wannan kisan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haƙuri 'yan sandan suka fara bashi suna rarrashinsa, amma ina, kawai ya sulale musu a ƙasa a sume. Cike da tashin hankali aka juyo kansa aka ɗauke shi, shi ma suka ɗunguma zuwa asibitin. A emergency room aka nufa da Alhaji Auwalu har ya farka. Sannan a ɓangaren Surayya kuma da gawar ta bata da kyan gani, a aka gama bincika ba a gano komai a game da makashin gawar ba. Aka ɗauke ta aka kai ta mutuware har zuwa gobe a gabatar da komai wa danginta. Tuni Lami da Malam Umar da Fatima da Hajiya Zulai da ƙanwarta Hajiya Rabi da Salman da Sajida har da Hajo aminiyar ta Lami duk sun hallara a asibitin, sai koke-koke ake. Ita kanta Lami sumar ta biyu saboda tsananin masifa da tashin hankali da ruɗewar da ta yi. Bayan Alhaji ya farka ne, su Momi da yayarta da Sajida da Salman suka shiga ɗakin suna yi masa sannu da kuma alhinin faruwar wannan iftila'in da masifa. Sai da Alhaji Awalu ya ɗan nisa, sannan ya kishingiɗa ya ce a kira masa mahaifan Surayya. Dukkansu kiransu aka yi, sannan ya sanar da su komai kamar yadda ya sanar da jami'an 'yan sanda, cewa sun rabu da matarsa ta fita zuwa gidansu, har tsaraba ya siya mata kamar yadda aka tarar a motarta. Shi yana gida, sam ko fita ma bai yi ba. Bayan fitarsa sai ya ji kiran mahaifinta cewa bata ƙarasa ba, har kusan 3 na yamma, bayan fitarta tun 11 na safe. Kawai sai ya fashe da kuka. Dukkansu kukan suka fara yi ba ƙaƙƙautawa. Sosai wannan kisan na Surayya ya tashi hankalin mutane, musamman uwarta Lami, kuma babu ta yadda zaka alakanta kisan da Alhaji Auwalu, kasancewar shi yana ma gida abin ya faru, kuma a tare da jami'an tsaro suka ƙarasa wurin a karo na farko. A haka dai aka gama bincike, babu wanda aka samu da wannan zargin a zahiri, har aka ba Alhaji Auwalu sallama, aka kuma miƙa gawar Surayya a wurin iyayenta domin a sallace ta a kai ta makwancinta. A haka dai Lami ta ƙare ta lalace ta fita a hayyacinta a cikin kwana 2 da aka yi da mutuwar Surayya. Ba ci ba sha sai zulumi a rayuwarta. Sosai Fatima ta sha kuka a mutuwar ta Surayya. A haka dai har yau kwana 3 da rufe Surayya, bayan tsegunguman da suke ta yawo a gari cewa 'yan ƙungiyar asiri ko 'yan siyasa masu neman sassan jikin mutum sun ci galaba da 'yar Lami, duk da san ba wanda ya alakanta kisan da mijinta saboda rashin samun hannunsa ko kaɗan a ciki. Bayan sati ɗaya, a gidan sirrin su Alhaji Auwalu su dukkansu suka tattara suna jinjina ma abokinsu irin wannan salon kisar da ya yi ma amaryarsa, wanda kuma ba uban da ya isa ya zarge sa. A haka dai suka tabbatar kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Shi ma Alhaji Abu tuni ya yi wa yara biyu fyaɗe kamar yadda aka masa umarni. A haka dai har suka watse ransu fes, Lami ce ke cikin masifa. A haka kuma Alhaji Auwalu ya shirya ta yadda zai gana mata azabar da sai ta gwammaci kiɗa da karatu. Ga abin duniya ya sha ma Lami kai, ta rasa da wanda za ta ji. To, dama Hausawa sukan ce wanda bai ƙi ji ba, ba ya ƙi gani ba. Yanzu dai kun ga abin da son duniya ya haifar wa Lami da ɗiyarta.
Wannan ba ƙaramin darasi ba ne a rayuwa. A nan nake cewa da ku, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a ko da yaushe, Mutta Jalingo.